Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci a wannan yini na 15 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira. Kamar yadda za ku gani a rubuce, wannan zaman na masa take da Sheikh Lawan Triumph hafizahullah da Alhaji Ibrahim Inyas Senegal, wa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a wannan tsukin abin da ake ta tattaunawa aka ɗumama gari da shi, musamman a duniya ta social media, shine cewa Sheikh Lawan Triumph ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwamnati ta kama shi, a yi kaza, a yi kaza. Duk dai za a ga abin da ake kira shine wai a yi mar irin abin da aka yi wa Abdul Jabbar, wanda kuma wa'anda suke da manufa akan a ci mutunci da zarafin wato ainihin Sheikh Lawan Triumph, ka kusan ka iya cewa kafatanin 'yan bid'a ne ta kowane nau'inta. A ciki akwai 'yan tamuri saboda raddi da yake musu, a ciki akwai 'yan shi'a saboda wato ya hana su rawar gaban hantsi, a ciki akwai 'yan ƙur'aniyun, a ciki akwai 'yan Tijjaniya, a ciki akwai wa'anda su kuma wawaye ne, ana amfani da su ne suna cakuɗa addini da siyasa, 'yan Kwankwasiyya. Shi yasa su ma wa'annan ƙungiyoyin bid'a sai su ringa amfani da rigar Kwankwasiyya suna wato ainihin attacking ɗin Malam Lawan, wanda bai fahimta ba, wanda shi kawai siyasa ce a gabansa, sai ya zaci abin haka yake. To ana ta ƙulla masa sharri irin wanda aka yanda salon komai yanda aka yi wa Dr. Idris rahimahullah, har wannan ɗin ya kai shi kabari. To yanzu wannan zaman za mu ga wai Malam Lawan Triumph hafizahullah shi ne ya ɓatanci ga Annabi ko kuma Ibrahim Inyas. A karo na farko mu saurari ma maganar da Malam Lawan yayi ake ta cewa ya yi ɓatancin. Mu saurara mu ji wai ma me ya ce ne.
Manzala shi ya fara wa'azi, kuma shine farkon likita a aikin haji, domin ya ga ɗaya daga cikin sahabbansa ko Ka'ab bin Ujra ba shi da lafiya, Annabi ya je duba shi. To da ya duba shi sai bai fahimci zurfin rashin lafiyar ba, sai ya ɗauka kawai ɗan gajiya ce da ɗan zazzaɓi, zai warke. Sai ciwon ya tsananta, ya zama ko tashi baya iyawa. To sai da aka ɗauko shi a ambulance. In na ce ambulance, kai ka ɗauka mota mai ɗillin ɗillin irin taku. Ambulance ta wancan lokacin. Aka sabo shi a jaki, aka goye shi, aka kawo shi gaban Annabi. Da aka zo aka dire shi, sai Annabi ya kalle shi, sai ya ce, "Ai ban ɗauka ciwon ya kai haka ba." Manzo Allah ya ga har kwarkwata tana zubowa a jikinsa. Saboda me? Saboda ya kwana biyu bai kula da gashin kansa ba. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya sati bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne. Mu a wajen mu Hausawa faso menene? Ƙazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi ƙasa faso fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to ƙazanta ce, baya kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba ƙazanta ba ce. Shugaban ƙasa sai gan shi da faso. Lokacin da muka je Sudan, saboda yanayin ƙasar su, ƙasar tana da gautsi, tana da gishiri mai ƙarfi, shi yasa zaka ga matansu suna sa safa da takalmi sau ciki ko da yaushe, ba sa rabuwa da shi, saboda in ka bar kafarka a buɗe yanzu nan za ta tsage. Ni hanne makarantar allo na gama, na yi tsutsa, na yi ƙazuwa a makarantar allo, amma ban taɓa faso ba, ƙafa ta bata taɓa faso ba. Amma a Sudan wata rana da safe na tashi zan zo masallaci sallah asuba, sai na ji kamar na taka kwalba. Na duba, na duba, na ce, "Kai, Ashe kafa ce ta fashe, faso ne. To zaga da yawan 'yan Najeriya in suka yi faso sai a tafi kemis wai neman magani. Da ka je wajen kemis, sai mai kemis ya tuntsire ma da dariya, ce to shugaban ƙasa ma yana da shi. To ka ce shugaban ƙasa ko ƙazami ne? To wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai.
Uwa sun ji da yanda aka ɗauko zance ita har gaɓar ma da aka yi magana.
Duk sai fassara da wani abu. Ummu Haramin ɗin nan gwaggwan annabi.
An ci yana faraddi ne ga titiɓiri.
Yanzu kai kanwan mahaifiyarka dan ta ja kunnanka sai a ce wani abu.
Har ya gangaro duk da bayani da ya da sharar fage akan cewa su fa ga matsayin kwarkwata a gurin Larabawa, kai ne a garinka kake ganin ta kaza, amma su a gurin Larabawa fa ba wani abu bane na ƙasƙanci da wulaƙanci da tozarci.
Dan kanwan mahaifiyarka ta kama hannunka sai a ce wani abu. Saboda jahilci. Da yawa mutane suna musun abubuwan da ya tabbata a hadisi kuma a wajen Larabawa su ba komai bane, al'ada ce. Yanzu mutum ya dawo daga tafiya
Kuma bai bari haka ba, zai ƙara ɗora bayani.
A zo a tare shi da kiɗa. Ku a ƙasar ku ana yi? Su Larabawa suna yi. Manzo Allah da ya zo Madina ba a yi masa dala albadru alaina ba? Wasu sun ce da ya dawo daga Tabuka ne aka yi masa haka. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad, saboda al'adar su ana haka. Su idan mutum yayi tafiya ya dawo, cikin bukukuwan da Larabawa suka gada iyaye da kakanni akwai bikin dawowar matafiya. Idan matafiya suka yi tafiya suka dawo, sai an yi biki, dina ake sosai, biki ake sosai na murnar wane yayi tafiya ya dawo. Amma mu ba al'adar mu bane. Kamar yadda mu kuma al'adarmu akwai gara in an yi aure. To sai kaga wasu saboda jahilci, na farko ba su san al'adar Laraba ba, kuma sun ɗauka addinin Musulunci kawai duk abin da Bahaushe yake yi shine addini. Shi yasa za a kawo hadisin fitsari a tsaye, ce a tafau ƙarya ne, saboda shi ya kuma wanda yake ce maka ƙarya ne fa hadisin fitsari a tsayen nan, da zai je airport ɗin garin su fitsari ya kama shi, akwai wajen na tsaye. Kuma duk wanda kaga yana ja da fitsari a tsaye, lafiyar kafa ce da shi, ja'iri. In kafar ka ba ta da lafiya, ka tsuguna din mana ka gani. To kai ka ɗauka shikenan ita rayuwa kawai ta lafiyayyu ce? Ai akwai yanayin marasa lafiya, larura ce take kawo wasu abubuwa. To da ire-iren waɗannan abubuwan da dama, sai kaga shi saboda jahilcinsa ya kore wa annabi tasa al'adar, shi kuma yana tabbatar da tasa. Yanzu shi zai zo yana jahilcin wai lahira za a ɗauki garan na Fadima gara, saboda shi a al'adar garinsu akwai gara. To Laraba ba san me ma gara ba, amma bai yi inkarin gara ba, amma yana inkarin abin da ya tabbata. Ya tabbatar da tasa al'ada, ya kore tawa ta manzo Allah, wanda al'ada annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama addini ce. Duk abin da annabi ya koda da sunan al'adar garinsu ne, ya zama me? Addini. In an yi za a samu lada. Amma irin wannan ba dole bane yi, amma in an yi za a samu lada. Haka malaman usulul fiqh suka faɗa, kamar Imamu Shatibi a cikin Al-I'tisam yana rarraba sunna, yace sunna iri biyu ce: akwai as-sunanu shar'iyya, akwai as-sunanul adiyya. Akwai sunna ta shari'a, abinda Larabawa su kansu ba sa yi, Allah ya ce da annabi yayi ko annabi yayi, to ya zama sunna, shari'a ce. Akwai abin da shi kuma annabin ya zo ya tarar mutanen garinsu suna yi, ko Allah bai ce yayi ba, daman ana yi a garinsu, tunda Allah bai hana shi ba zai yi. Kamar rawani. Rawani sunnan Larabawa ce, tun kan annabi ya zo Larabawa suna rawanin su. Shi yasa shi Dan Fodiyo yace yana daga cikin jahilci wai ka ɗauka rawani bambanci ne tsakanin musulmi da kafirai. Ya zama ka zama jahili. Kafirai ma suna rawani, saboda rawani al'ada ce. To amma in kai rawaninka da niyyar koyi da annabi, ya zama me? Sunna, ibada, Allah sai baka lada. Amma kar ka ɗauka kawai rawani tantagare sa, dan kaka ganshi wata rana akan Jacob ja hakuma kuna naɗa. Kamar fa sa babbar riga ce a wajen Bahaushe. Babbar riga addini ce? Maguzawan mu suna sa, inda addini ce ai ba guje ba zai ba. Sallah wacce ita addini ce, ba ma guje yana yi? Jamil. Wanda an ce ma wai asali sunan ba ma guje din ai daga gujewa sallah ne. Shi ba ma shine sunan, wai ba ma guje sallah, daga nan ne aka ce ba ma guje, ma'ana wai mai gujewa sallah. Allah ya kiyaye. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a filin Arfa a hajjin bankwana, faja'alu yas'alunahu, sahabbai ko suka zo suka kewaye shi suna tai masa tambaya. Kai ma in ka je aikin haji wani abu ya shige maka duhu, sai kai maza ka nemi malamin garinku wanda zai iya maka bayani dalla dalla ya maka.
‘Yan uwa, wannan shine maganar Sheikh wadda ake ta yamutsa hazo a kanta, ana cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu bayan mun ji abin da Sheikh Lawan Triumph ya wato ainihin faɗa, to mu ji shi kuma mu ji Waye ya ɓatanci ga manzon Allah? Sheikh ne ya ɓatanci ga manzon Allah ko kuma Ibrahim Inyas Senegal? Idan ka biyo ni cikin Suratu Yusuf, za ka tara aya ta 3, Allah yana ce da manzon Allah, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alqur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilina. Haka Allah ya ce. Idan ka je gurin Imamu Tabari a cikin Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayil Qur'an, sai ga yana cewa ya ƙulu jalla thana'uhu li nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki yana ce da annabinsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi, nahnu naqussu alaika, mu ne muke labartawa a gare ka ya Muhammadu, ahsanal qasasi, mafi kyawun labarai, bi wahyina ilaika hazal Qur'an, ta hanyar yi maka wahayin wannan Qur'ani. Fanukhbiruka fihi anil akhbaril madiya, sai mu baka labari a cikin Qur'anin cikin labarai da suka gabata, wa amba'il umami salifa, mu baka labarin al'ummatai da suka gabata, wal kutubil lati anzalnaha fil usuril khaliya, da littattafai da muka saukar da su a zamuna da suka gabata. Wa in kunta min qablihi, wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, bayan kai ɗin kafin mu yi maka wannan wahayi, laminal ghafilina. Me ake nufi laminal ghafilina? Sai Ibnu Jarir ya ce ya ƙulu ta'ala zikiruhu, Allah maɗaukakin sarki ne yake cewa wa in kunta ya Muhammad, ka kasance ya kai Muhammadu, min qabli an nuhiya ilaika, kafin mu yi wahayi zuwa gare ka, laminal ghafilina an zalika, kana cikin waɗanda suke mantattu, waɗanda ba su san wannan labarin ba. Abin da yasa na fassara da mantattu, za mu karanta a tafsirin ɗaya daga cikin malamai. Sannan kuma abin da na sa na fassara da cewa baka san haka ba kafin haka, abin da Ibn Jarir ya ce la ta'lamuhu wala shay'an minhu, baka san komai akan wannan labarin ba sai bayan da muka baka labari. Wannan Ibn Jarir haka ya fassara, ice kama haddasna Bishrun, ici gaba da wato ainihin bayani. Wannan shine tafsirin Imam Ibn Jarir at-Tabari akan ma'anar laminal ghafilina. Idan ka koma cikin wato ainihin aljami' li ahkamil Qur'an na wato ainihin Imamul Qurtubi al-Maliki, za ga yana cewa wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, ay minal ghafilina amma arrafnakahu, kana cikin waɗanda ba su san wannan labari da muka sanar da kai ba a yanzu. Haka Imamu wato ainihin al-Qurtubi ya fassara a cikin Jami'ul, ya sunansa, Aljami' li ahkamil Qur'an. Idan ka koma cikin Ma'alimu Tanzil a wajen Imamul Baghawi, ya ce laminal ghafilina ana nufin lamina sahina an hazihil qissa. Ka gani, na ce ma na fassara ne kana cikin wa'anda suke mantattu, sun manta. Ana cewa as-sahawu, ana amfani da ita akan mantuwa, ana amfani da ita akan rashin sani, ana amfani da ita. To kana cikin minas sahina a nan gun yana nufin kana cikin waɗanda sun manta da ƙissar. Ana amfani da mantuwa ana nufin asali ka san abu sannan ka manta, ko kuma dama asali baka san shi ba. To ana nufin asali dama baka san wannan ƙissa ba, la ta'lamuha, baka santa ba. Haka Imamul Baghawi wato ainihin ya fassara laminal ghafilina. Allah ya sa ana tare da ni. Muka koma cikin sauran tafsirai, ba wai ina jeranta ba ne kawai, duk wanda ya zo hannuna zan ɗauko. A cikin Safwatut Tafasir za mu tarar Aliyu Sabuni ya ce wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, ai Wa innal hala wa sha'ana annaka kunta min qabli an nuhi ilayka. Yanda lamarin halin yake da sha'anin yake, ya Muhammadu, ka kasance kafin mima wahayi na hazal qur'ana, na wannan ƙur'ani, laminal ghafilina an hazihi alqissa, kana cikin waɗanda ba su san wannan labari ba. Lam takhtur bi balika, bai taɓa ɗarsuwa a zuciyarka an yi wannan abu da ya faru ba. Walam taqra sam'aka, labarin bai taɓa ƙwanƙwasa kunnanka ba. Li'annaka ummiyun la taqra wa la taktub, saboda kai Muhammadu baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, ballantana mushrikan Maka su ce ka je ka ɗauki Attaura ne ko Injila ko wani abu cikin littattafan da suka gabata ko kuma labarurruka na Larabawa ka karanto ka zo kake faɗa. Baka sani ba, baka san wannan labari ba. Haka ya fassara. Idan ka koma cikin Taisirul Karimir Ar-Rahman na wato ainihin Sheikh Nasir Sa'di, zaka tarar ya ce wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina, ay ma kunta tadri mal kitab. Sai ya tafi cikin Suratu Shura ya ɗauko aya da ita yake fassara laminal ghafilina. Kaga Ahlus sunna kenan. Ma kunta tadri mal kitab, lokacin baka san mal kitab, me littafi ba, walal iman, kuma lokacin ma ba a sanar da kai musulunci ba, qabla ayyuhi Allahu ilayka, kafin Allah ya maka wahayi. Walakin ja'alnahu nuran, sai dai mun sanya wannan littafi da muka saukar a gare ka ya zame ma haske, nahdi bihi man nasha'u, muna shiryar da wanda muka so da shi, min ibadina, a cikin bayinmu. Idan ka koma cikin wato ainihin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, sai ka tarar yana cewa wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin, bayan yayi magana ta lugha sai ce al-ma'ana, abin da ake nufi, annaka qabla ihya'i qabla iha'ina ilayka min al-ghafilina an hazihi al-qissa. Abin da ake nufi, kafin mu baka wannan labarin kana cikin waɗanda ba su san wannan wato ainihin labari ba. In ka koma cikin wato ainihin Ma'anil Qur'an, in ka koma cikin Ma'anil Qur'an wa i'rabuhu na wato ainihin Az-Zajjaj, zaka tarar yana cewa ai abin da ake nufi wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina, ice ai min al-ghafilina an qissati Yusufa wa ikhwanihi, kana cikin waɗanda ba su san labarin Yusuf da ‘'yan uwansa ba, li'annahu alaihi salamu innama alima dhalika bil wahyi, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san wannan ne da wahayi, lokacin da Allah yi masa wahayi lokacin ya san labarin, amma kafin a yi masa wahayi bai san wato ainihin wannan labari ba. Shine duk malaman tafsiri haka suka fassara wato ainihin wannan gaba ɗin da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wato ainihin kare mutunci da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ga shi kuma wato ainihin Ibrahim Inyas da ya zo tafsirin wannan gaba, me ya fassara ta, me ya fassara da shi a cikin tafsirinsa fi Riyadit Tafsir. Duk wannan tafsiran da malamai suka yi, wasu magabatansa kamar irin su Ibn Jarir at-Tabari da irin su Imamul Qurtubi da sauransu, su Imamul Baghawi, duk bai yi masa ba da dubunnan tafsirai da aka yi, bai yi masa ya ɗauko ya fassara wannan aya da ita ba, sai ya tafi yayi wata nasa, yayi wani nasa layin daban, ba don komai ba saboda ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya saba a cikin sauran littattafansa. To bari mu gani a cikin wannan tafsirin da sauran littattafansa. To bari mu gani me yake cewa a cikin Fi Riyadit Tafsir. A Ibrahim Inyas yake cewa ai abin da ake nufi wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, Laminal ghafilina, ice abin da ake nufi laminal jahilina. Haka ya fassara. Ice wai faɗin Allah wa in kunta min qablihi laminal ghafilina, ay aljahilina bi khabari Yusuf, waɗanda suka jahilci labarin Annabi Yusuf. Ya danganta jahilci ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim Inyas ya ce da manzan Allah jahili. To me ake nufi da aljahal? Me ake nufi da aljahal? A cikin littattafai muke karatun, ba wani ra'ayinmu. A duk wanda yake karanta littattafan Ibrahim Inyas zai san mutum ne ɗan ilmul kalam, ɗan falsafa. To bari mu ji a wajen mutane irinsu in suka ce aljahalu me suke nufi. Aka ce aljahalu fi istilahi ahlil kalami, jahilci a cikin istila'in ahlul kalam, i'tiqadu shay'i ala khilafi ma huwa alai, ƙudirce abu a saɓanin abin da yake. Me ake nufi? Wannan handset ce, kawai sai ka ƙudirce bokiti ce, to ka jahilci handset, kai jahili. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ya san labarin Annabi Yusuf, amma a baibai a jahilci, bai fahimce shi ba, bai yi kaza. Haka Ibrahim Inyas yake so ya ce. Suka ce wal jahlul basit, jahilcin kala biyu ne, akwai aljahlul basit, akwai aljahlul murakkab. Aljahlul basit shine jahilcin da mutum ya yarda shi jahili ne, bai sani ba. Aljahlu al murakkab shine mutum bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. A taƙaice dai Ibrahim Inyas ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nasabta shi da jahilci. To kamar yadda muka ce kuma za mu ba 'yan uwa dama za su iya kiran mu, mun sa nambar waya ga ta nan, mu ji yanzu tsakani da Allah, tsakanin Ibrahim Inyas da kuma Malam Lawan Triumph, gwargwadon abin da muka karanta da kuma abin da muka sa na Malam Lawan muka saurara, waye ya yi jahilci, waye ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ɓatanci? Idan da akwai wanda gwamnati ya kamata ta hukunta, akwai wanda ya kamata ta hukunta fiye da waɗanda har yanzu suka yi imani da ɗariƙar Tijaniya, har yanzu suka yi imani da Inyas a matsayin wani mutumin kirki, har yanzu suke bauta masa, suke maganganu na ɓatanci ga manzon Allah a kansa? Har a garin Kano aka samu wanda a gurin maulidi ya je izagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan kare Ibrahim Inyas, ya buɗe baki ya ce ko Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan gurin, sai sun taka wuyansa akan Ibrahim Inyas. Har wannan abu ya ci ya cinye, ba a ga wa irin waɗannan mutanen sun tada jijiyar wuya suna kiran gwamnati akan lallai a hukunta wato ainihin wannan mutumi ba. Balma abin da yake zuwa a labari a ƙasa, su suka bi inda za su bi suka fitar da wannan mutum. To abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.